Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta rubuta shi. Muna roƙon alfarma da idan yau ka fara cin karo da wannan channel ɗin namu, da ka danna mana like, ka yi subscribing kuma ka yi commenting. Mun gode. Littafin Jidda littafi ne na gaskiya wanda ya faru a zahiri. Jidda ita ta ba da labarin, sannan kuma ta ba ma marubuciyar dama domin ta rubuta shi. Na juya kaina gefe cikin ɓacin rai da tura baki, sai na ji ya ce, "Yes, wannan ya fi kowanne kyau." Na harare shi na ce, "Zan koma ciki in ka gama hirar, Allah ya kiyaye hanya." Ya ce, "Shh, in kina motsi za ki ɓata hoton." Na kalle shi ina lura da cewa wayar saiti na take. "Wai hoto kake yi min?" Ya ce, "Har da bidiyo. Kin ga na samu na rage dare. Ina waya da ke, ina jin muryarki kuma ina kallon hotonki. Na zama ɗan gata." Ba ki ga yadda suka yi kyau ba. Let me show you. Sai ya taso ya dawo kan hannun kujerar da nake zaune a kai ya zauna. Na ji wani iri sosai, duk da jikinsa bai taɓa nawa ba, amma ƙamshinsa, turarensa ya bige, ya shige ni. Ya fara nuna min pictures ɗina ɗaya da ya ɗauka yanzu, yana min dariya yadda na turo baki sanda ina fushi har da zooming bakin. Na sa hannu na rufe screen ɗin wayar da sauri, shi kuma yana dariya. Sai kuma na ce, "Ka tashi ka koma gurinka." Ya gyara zama tare da yin ajiyar zuciya. Nan ya fi min daɗi, amma ya na iya da abin da ya fi ƙarfina? Tunda an bani umarni, dole in bi. Amma bai tashi ba sai da ya ɗauke mu pictures tare, kuma ni kaina na san mun yi kyau sosai. Da a ce babbar waya ce da ni, da tabbas sai na yi dabara na karɓa, ko don nima in samu hoton da zai dinga ɗebe min kewa idan ba ma tare. Sai ya miƙe ya koma ɗaya kujerar ya zauna tare da yin tagumi da hannu ɗaya yana kallo na. Na ce, "Wannan kallon fa, baka samu pictures ɗin ba sai ka yi ta kalla ai." Ya girgiza kai. "Wata 10 nake lissafawa. Anya kuwa zan iya jira?" Na ce, "Me za ka yi?" Sai ya ce, "Zan yi kuka." Na ce, "Kuka kuma a kan me? Sai ka ce ba namiji ba. Kai fa ka ce ko shekara nawa ne za ka jira." Ya shafa kai, "Yes, haka na yi tunani. But after looking at those lips, gaskiya akwai matsala." Na ji wani iri, na ce, "Ka bari don Allah, kaga kana bani kunya." Ya ce, "Ba ni abata." Na ce, "Me?" Ya ce, "Kunyar." Na yi dariya, sai ya ce, "Kin ga? Gwara in faɗa miki, ita wannan kunyar taki ina son ta sosai kuma tana burge ni sosai. Amma duk ranar da za a kai ki gidana, to ki tabbatar kin ajiye ta a bakin gate. In za ki fita unguwa sai ki ɗauki kayanki ki tafi da ita. In kin dawo sai ki sake ajiye ta. Dan ni a gidana babu wani abu mai kama da kunya da zai kasance tsakanina da matata." Na maƙala kafaɗa, na ƙi ɗin ni har cikin gida har kuma cikin ɗaki zan shiga da abata. Ya ce, "Ko kin shiga da ita ma zan ƙwace ta in jeho ta ta taga." Muka yi dariya ga baki ɗaya, sai na ji nima a raina ina hango ranar da zan zama matarsa, shi kuma zai zama mijina. But kafin nan ina son clearing wani abu tsakaninmu, tunda ina ganin shine dalilin da ya sa ake zance don a fahimci juna. Abin da ya jima yana taɓa zuciyata a kansa. "Ya doctor, don Allah ina son ka bani labarin relationships ɗinka na baya." Na ga fuskarsa ta sauya da mamaki, ya ce, "My past relationships? But why?" Na ce, "Na taɓa jin ka ce you were in some relationships kafin ni. Sannan kuma Mufida mentioned something like that. Shi ne nake so in ji." Ya gyara zama yana ɗan shafa sajensa kaɗan kamar mai tunani, sannan ya ce, "Kafin in ganki, abin da zan iya kira da relationship da na taɓa yi, I think guda biyu ne. Ta farko, she is my second cousin. Lokacin da nake ƙoƙarin tafiya India, mama was like, ba za ka tafi babu aure ba. Gwara a yi maka aure sai ka tafi da matarka. Irin dai abin nan na iyaye mata. So lokacin bani da budurwa, sai ta haɗa ni da wata ƴar cousin ɗita. Yes, na je gurin ta zance, but ni a raina gaskiya ina zuwa ne dai in faranta ran mama. At the end kuma sai na samu Abba na ya goya min baya, ya ce ba za a min aure ba sai lokacin da nake so. So sai na yi tafiya ta kawai. Ita kuma ta biyu was my colleague a India, sunanta Zuwaira. Tare muka yi karatu, kuma farkon haɗuwar mu we thought something can work out between us, but daga baya sai muka fahimci muna da bambancin halayya, Kuma ba za mu daidaita ba. Sai muka rabu muka ci gaba da relationship kawai and we lost contact bayan mun dawo Nigeria. Na san dai ta samu aiki yanzu, but ban san a ina ba, but I'm sure ta yi aure by now. To bayan dawowa ta kuma sai mama ta kuma tayar da maganar Hafsa. Su wai ashe suna ta jira ne in dawo a ci gaba daga inda aka tsaya. A lokacin ne kuma na fito na gaya musu gaskiyar cewa ba ta yi min ba, ba zan aure ta ba kuma. Nan fa aka yi ta magana wai na yaudare ta and stuff like that. At the end aka yi mata auren huce haushi da wani cousin ɗinmu. I heard ma har ta haihu. Shi kenan ya ƙarasa yana murmushi. Na gyaɗa kai cikin fahimta. Case ɗin Hafsa shine abin da Mufida ta yi referring as heartbroken. Na ce, "Now your turn. Akwai samarin da ya kamata in sani?" Na girgiza kai. A'a, babu kowa sai Umar Faruk. Ya ce, "No, don't be like that mana. Ina wannan ɗan gajeren gayen da na gani a nan ranan nan?" Na dafa kai. Ni na ma manta da Musa sai yanzu. Sai na bashi labarin Musa na kuma tabbatar masa da cewa na sallame shi. Ya ce, "Now mu biyu muka rage wa junanmu kenan." Na gyaɗa kai. Allah ya ba mu ikon riƙe amanar juna. Umar ne ya tsaya min akan komai na registration ɗina tun daga kan biyan kuɗi har sauran abubuwan da ba a rasa ba wanda suke buƙatar wanda zai tsaya maka da kuma siyan littattafai da sauran abubuwan buƙata na harkar karatu. Sannan kuma ya ɗauki kuɗi masu kauri ya bani saboda transport zuwa makaranta. Ni a lokacin duk sai kunya ta ishe ni, duk da ba ni na roƙe shi ba, amma hidiman sai ina ganin kamar ta yi yawa tunda dai ba an ɗaura mana aure ba ne ba. Sai na ƙi karɓa, shi kuma sai ya yi fushi, daga baya ya zo ya ajiye min kuɗin ya yi tafiyarsa. Har da siyayyar sutura ya yi min wai zuwa makaranta yana kashe kayan sawa. Duk irin waɗannan abubuwan su suke ƙara hura wutan ƙaunarsa a zuciyata har nake jin sa a matsayin wani babban jigo na rayuwata. Kuma wani ƙarin abun burgewa a tare da shi shine duk wannan hidimar da yake min bai taɓa faɗa ma mutanen gidansu ba, balantana in ji tsoron wata rana za su iya goranta min. Idan da ace ya faɗa, da sai Mufida ta faɗa min ko da cikin hira ne, ba wai da sunan gori ba. Sun san dai shi ya samo min makaranta amma ba su san shi ya biya kuɗin ba. Na fara zuwa makaranta successfully, bani da wani stress tunda duk abin da ake buƙata ina da shi, ga kuma 'yan canji a jakata. Challenge ɗin da na fara fuskanta shine na samari. Babu ranar da zan fita in dawo ba tare da wani ya tsayar da ni ya yi min magana ba, ko a hanyar zuwa ko a dawowa ko kuma ma a cikin makarantar. Sai dai amsa ɗaya nake ba su a ko da yaushe: ni matar aure ce. Waɗannan kalmomi sai suka zauna min a bakina har ya zamanto bana mistake ɗinsu. Kuma kasancewar duk babu wanda ya san ni a school ɗin, wannan ya sa kowa ya ɗauka da gaske ni ɗin matar aure ce. Har wani girma na musamman ake bani, har da masu kirana da anti. Ni kuma in amshe abina. Kuma shigar mutuncin da nake yi ita ta ƙara fentin ƙaryata. Kuma yawan ganina da suke yi da Umar sai suke tunanin cewa shi mijina ne. Ni kuma na ji daɗin hakan har sai na ci gaba da zura su suna tafiya. Amma duk da haka ban fita ba a gurin Umar. Yana yawan gaya min cewa yana da kishi, amma ban tabbatar ba sai da na fara zuwa school. Duk ya bi ya saka min ido. Da farko ma cewa yayi niƙab zan rinƙa sakawa, sai da na nuna bana so sannan ya haƙura. Amma in har dai har na sake ya ganni da miji, to ko ya saka ni a gaba da tambaya kenan. A ƙarshe kuma sai ya ce babu ke babu shi, ɗan iska ne. Nakan yi mamaki, ɗan iska kuma? Me yasa ka ce haka? Ka san shi ne? Sai ya ce ban san shi ba, amma yanda ya saka ki a gaba yana washe miki baki ya nuna min cewa akwai wani abu a zuciyarsa. Please Jidda, promise me ba za ki sake kula shi ba. A haka a haka sai da ya cancelling fiye da rabin mazan ajinmu daga list ɗin waɗanda zan dinga kula. Amma ni ban damu ba tunda dai na ga baya so, sai nake ƙoƙarin ganin cewa bai ganni da mazan ba. Ba wai don na yarda da abin da ya ce na cewa 'yan iska ba, sai dai ina so in faranta masa. Kuma dama ni kula maza is not my thing, sai idan ya zama dole. Ina shiga makaranta na ƙara wayewa, na ƙara gayu fiye da wanda nake da shi a da. Farhan cewa take har kyau na ƙara, ni kuma na san na ƙara son Faruk na kuma har da shaƙuwarsa a cikin zuciyata. Don yanzu kusan kullum sai na gan shi tunda school ɗinmu ba ta da nisa da office ɗinsa. Duk sanda yake free kuma ya kira ya ji ina free sai ya shigo ko da briefly ne muyi magana ya fita.
Ko kuma ya siyo min snacks ya kawo min ya ce kar in ji yunwa. Wani lokacin kuma idan lokacin tashinsa ya zo daidai da lokacin tashina, sai ya ɗauko ni zuwa gida. A irin waɗannan lokutan ne yake bani labarin an fara haɗa masa lefe a gida. Anti ta ce wai ta karɓi kwangilar lefen, yayi dariya. Ita shegen son kuɗi ne da ita. Ni kuma na ce a'a, bana son a bata. Ta ce wai bukulu nake mata. Na ce mata na ji ɗin. Na ce to me yasa ba za ka bar mata ba? Waye baya son kuɗi? Ya ɗaga kafaɗa. Ni na fi son mu haɗa kayan mu tare da ke. Komai mu siya wanda muke so, ba wanda waɗansu suke so ba. Matata 'yar gayu ce kuma I trust her choices. Na sunkuyar da kaina ina murmushi. Kuma shi ke nan sai ka ce musu ni zan siyo? Ya ce why not? Ni fa bana takurawa kaina saboda ina jin kunyar wani. Ni gaskiya in kika cire Umma da Abba, to few people nake jin kunya fa. Na ce ban da ni? Ya ce especially you. Saboda me zan ji kunyarki? Someone that I will share everything with in the future, including toilet. Na rufe fuskata ina dariya. Lallai ma. Wallahi toilet biyu za a yi. Naka daban nawa daban. Ya ce sai in bar nawa in dawo naki. Na ce key zan saka in ringa rufewa ai. Ni ba za ka ga toilet ɗina ba. Ya yi murmushi ya ce amma na tausaya miki irin sosai ɗin nan. 'Cause you have no idea yawan abubuwan da za mu dinga sharing. Toilet is among the least important. We will share a bed, a bath and a toothbrush. Na yi saurin canza topic ɗin. Maganar anti da lefe, ina ganin da ka bar ta kawai ta yi, ka ga ba za ta ji daɗi ba in ka hana ta. In ka bar ta ta yi ko ba duka ba, ta siyo waɗansu. Misali laces, tunda yanzu tana Lagos, za ta iya siyowa tare da sarƙoƙi tunda sun fi kyau da sauƙin kuɗi a can. Za ta iya ta turo maka sample ta waya sai mu zaɓa ɗin tunda kana so mu zaɓa. In ta zo nan kuma sai ta sayi atamfa da materials da abaya, shi ma sai mu zaɓa ta waya. In ya so kayan kwalliya sai mu siya tare. Ya ka gani? Ya yi murmushi fuskarsa tana nuna jin daɗinsa ya ce hakan ya yi sosai. Wannan ya ƙara nuna min cewa na yi zaɓe mai kyau na uwar 'ya'yana mai hankali da sanin ya kamata. Daga nan kuma hirar sai ta koma kan 'ya'yan da za mu haifa. Haka siyayyar lefen ta kasance, hatta boxers tare da shi muka zaɓa, anti kuma ta siyo. Komai sai abin da nake so, abin da na zaɓa sannan zai yarda a saka. In kuma ta sayi wanda ban zaɓa ba sai ya yi mata tijara ta sake wani. Farko in yana mata haka sai in ga kamar rashin kunya. Daga baya sai na fuskanci akwai wasa sosai tsakaninsu kuma na fahimci ita ce take musu wasan don ni kaina takan kira ni a waya ta tsokane ni. A haka aka haɗa lefen kamar yadda na faɗa. Bayan kwalliya, kayan kwalliya tare muka je muka siyo da Mufida da Farhan. A lokacin ne na ga uban kuɗin da ya kashe a iyakacin kayan kwalliya kawai. Sai na fahimci lallai dole samari su ji tsoron lefe don ba ƙaramin aiki ba ne ba. A daren ranan ne bayan mun dawo gida mun yi shirin kwanciya sai ya kira ni a waya kamar yadda ya saba duk dare. Anti ta ce ta aiko ni ta ce in tambaye ki size ɗin pant da bra. Na rufe idona da sauri kamar yana kallo na. Kai don Allah. Ina jin shi yana dariya, ni dai ɗan aike ne, amsa kawai za a bani sai in je in bayar nima. Na ce ba wani nan. Anti ba za ta yi maka wannan tambayar ba ai. Tana da number ɗita, za ta iya tambaya ta ko kuma ta saka Mufida ta tambaye ni. Ya ce Allah da gaske nake fa. Ta tambaye ni na ce mata ban sani ba tunda ni ban taɓa gani ba sai dai ta cikin hijab. Ta cikin hijab kuma ba gane girman nake yi sosai ba amma dai ina ganin kamar suna da ɗan girma haka. Na katse shi. Kaga ka daina. Zan kashe waya fa wallahi in baka daina ba. Yana dariya ya ce sorry baby, I am just curious. Don Allah ki gaya min size nawa ne. Babu wanda zan gaya wa daga ni sai ke. Na ce kuma ka ce anti ce take tambaya? Ya ce ni ne nake tambaya. I just want to know. Na ce ai kuwa ba za ka sani ba. Ya ce kar ki rantse dai, only time will tell. In dai size na kwana nawa ne ya rage in sani. Ba size ba, har shape da texture duk zan sani. In auna abina da kaina. Ban ji ƙarshen maganar ba na katse wayar tare da tura ta ƙasan filo na, na kuma rufe kunnuwana da hannayena amma ban daina murmushi ba. Da gaske zai sani? Duk wannan abin da ya faru zai sani? Na shiga uku. Ina jin wayar tana ta ruri amma ban ɗaga ta ba dan na san shi ne har sai da ya haƙura ya daina kira.
Shigowar Farhan ya dawo da ni daga tunanin abin da zai faru a ranar da Umar yake magana a kai. Ta zauna a bakin katifa tana jujjuya wayarta a hannunta, amma hankalinta baya tare da ita sam. Na miƙe zaune ina kallonta. Har yanzu bai kira ba ko? Ta gyaɗa kai kawai ba tare da ta kalle ni ba ta ce, bai kira ba kuma wayarsa ba ta shiga. Ina jin ya yi blocking ɗina ma. Na jinjina kai kawai sannan na koma na kwanta don ban san abin da zan ce mata ba. Kamar yadda komai yake tafiyar min daidai, haka komai yake tafiyar wa Farhan ba daidai ba. Na farko kuma mafi muni shine yadda Suleiman ya juya mata baya lokaci ɗaya tunda ta sanar da shi cewa Abba ya ce ya fito maganar aure. Farko sai ya ce shi bai san yanzu ne za a yi auren ba, don bai gama saninta ba, yana so a ƙara masa lokaci su ƙara fahimtar juna. Ta nuna masa cewa ba wai a lokacin za a yi ba, za a ɗauki watanni, kawai dai ana son inda gaske yake ya turo magabatansa a yi magana. Tun daga nan ya fara ja mata aji, a hankali ya fara zamewa har ya kasance ya tafi baki ɗaya. Tun tana ɓoye wa Abba har dai ta faɗa masa gaskiya, shi kuma ya mata barazanar ko ta fitar da wani ko kuma shi ya fitar mata, don shi lallai tare yake so ya haɗa mu. A duk sanda ya yi mata irin wannan faɗan, in ta koma gefe takan ce, to ni in ba ni ake so in ce ina son kaina ba kuma in auri kaina ba, ban san ya ake so in yi ba. Ba sai an ce ana so na ba sannan zan ce a fito, ko kuma mutum zan tara a hanya kawai in ce ya fito a yi masa auren. Abu na gaba kuma shine karatu. Da ba ta saka ran za ta yi karatu ba, don tun muna yara Farhan ita ce mai son aure, ni kuma mai son karatu. Amma yanzu ganin kullum ina fita in je makaranta, ita kuma tana zaune a gida daga kallo sai kwanciya, sai ta fara son makarantar ita ma. Sai dai fur Abba ya shafa wa fuskarsa toka ya ce ba a gidansa ba, ni ma wanda zan aura ne ya samo min, ita ma ta fito da miji sai ya samo mata. Haka ta haƙura, da ƙyar ya samu ya siya mata waya irin tawa. Hajiya ta yi kamar za ta ƙona gidan saboda bala'inta. Zancen retirement ɗin Abba ta tabbata, sai da ta tabbata sannan ya gaya wa su Umma, ya kuma gaya musu niyyarsa ta yi mana kayan ɗaki ni da Farhan da wani kaso na cikin kuɗin pension da aka bashi, sannan ya shiga kasuwa da sauran. Amma yanzu da Sulaiman ya gudu sai ya ce ni kaɗai zai yi wa, har na Farhan ɗin zai shiga kasuwar da shi. Wannan ya kuma tayar da rigima a gidanmu. Hajiya ta ce ba ta yarda ba, komai aka siya ma sai an siya wa Farhan. Idan kuma auren nata ya zo babu kuɗin fa, ya za a yi da ita? Umma kuma ta ce to in dai warewa za a yi sai a ware har da na Amira ita ma. Ita ma ai komai daren daɗewa za a yi nata auren. Nan take rikici ya kaure, a ƙarshe Abba ya fita ya bar musu gidan. Tun suna yi a samansa har suka sauko ƙasa, kowa ta shiga ɗakinta. Amma in wannan ta leƙo ta yi magana ta koma ɗaki, sai wancan ta leƙo ta ba ta amsa. A ƙarshe dai bayan cece-kuce da faɗan da Farhan ta sha a gurin Abba, sai Allah ya taimake ta ya ce ya ƙara mata lokaci. Don haka nawa bikin kaɗai za a yi yanzu. Sannan kuma da aka tashi siyayyar furniture sai aka yi set biyu, nawa da nata, komai iri ɗaya sai dai bambancin colours. Kayan kicin manya ma duk bibbiyu aka siya, ƙanana ne dai ba a siya mata ba, ni ma kuma ba Abba ne ya siya min ba. Kuɗin auren da aka kawo ya ba wa Umma suka haɗa da kuɗin da suke tarawa suka yo min siyayya. Sun yi min siyayya mai kyau ita da Anty Asiya, wanda duk kushe-kushen ka sai dai hassada. Sannan kuma Abba ya haɗa min gyara daidai ƙarfinsa. A haka har watan bikina ya kama, Umar ma kusan duk ya gama shirye-shirye ta ɓangarensa. Dama Baba already ya siya masa gida a Rijiyar Zaki tun kafin ya tafi Indiya. Don haka yanzu renovating kawai ya yi da 'yan canje-canjen inda za mu zauna. Ban taɓa zuwa gidan ba, amma zan iya cewa babu wani lungu ko saƙon da ban sani ba a gidan, don hatta fenti ni na zaɓi kalar da za a yi. Bayan an kawo lefe ne kuma sai aka yi fixing exact date ɗin da za a yi bikin, tunda da wata kawai aka saka. A ranar ne kuma na tabbatar da Hajiya ba ta son aurena da Umar, don kasa ɓoyewa ta yi, ta kasa fitowa ta tari su anti da suka kawo lefe. Sai Gwaggo Habiba, Anti Afiya, ƙawayen Umma su biyu da matan abokin Abba su biyu ne suka karɓi baƙin. Sai 'yan unguwa da suka shigo ciki. Washe gari ranar ne kuma da daddare muna tsakar gida tare da su Yaya Tahir Da sai a lokacin suke ganin kayan, sai Mufida ta kira ni a waya ta ce in turo mata namba ɗin Yaya Tahir, za ta tura masa wani bidiyo da suka haɗa mana ni da Umar. Na tura mata, babu jimawa kuwa ta tura masa. Bidiyo ne mai ɗauke da pictures ɗina da nasa da kuma pictures ɗinmu tare da kuma picture ɗin Ivy ɗin ɗaurin aure da ta biki waɗanda ban san ma an buga ba. Sai kuma hoton akwatunan lefena tare da background music na "Ko rana da wata sun daina haske, gimbiya ta sai ke, soyayyar mu har abada." Bidiyo ɗin ya yi kyau sosai kuma ya ƙayatar. A take Yaya Tahir ya ɗora a social media kuma ya tuttura wa 'yan uwa da abokan arziki, ya kuma tura wayar Umma ita ma, duk da dai ita ba social media ɗin take ba. A rana sai na samu kaina da tafiya ɗakinmu da wayar Umma. Ranar Umar bai kira ni ba kuma ban samu damar da muka yi waya ba. Sai na yi amfani da wannan bidiyo ɗin wajen ɗebe wa kaina kewarsa. Na dinga playing ina jin daɗi. A haka har bacci ya ɗauke ni bayan na yi running down battery ɗin Umma. Kasancewar ba ni da tsarki a lokacin da kuma daɗewar da na yi ban yi bacci ba ya saka na yi dogon bacci har gari ya waye. Cikin bacci ina ta mafarkin ana bikinmu da Umar kuma an gayyato Hamisu Breaker yana ta yi mana waƙoƙin soyayya a wajen biki. A cikin taron bikin ne na ji muryar Gwaggo Habiba tana kuka, sai kuma na ji muryoyin Umma da na Hajiya suna ta magana sama-sama, amma waƙoƙin da ake yi a gurin ya hana ni jin abin da suke cewa. Maganganun nasu ne na ji ya yi ƙarfi, ya wuce ƙarar waƙar har ya ratsa mafarkin da nake. Na farka a firgice ina salati tare da murza idona. Babu Umar, babu 'yan biki, babu Hamisu Breaker, amma still akwai muryar Gwaggo Habiba kamar tana kuka, kuma akwai muryoyin su Umma suna tambayar ta abin da ya faru. Na miƙe da sauri ina salati, Allah ya sa ba wani abu ne ya samu wani a dangi ba. Na tafi taga na leƙa, sai na ga Gwaggo a zaune a ƙofar benen Abba, su kuma Umma a tsatstsaye. "Habiba, me ke faruwa ne? Wani abin ne ya samu? Wani ne a cikin yaran wani abu ya same shi?" In ji Hajiya. Umma ta ce, "Ki yi magana gwaggon yara, duk kin tashi hankalinmu." Gwaggo Habiba ta ce, "Ina yaya? Ina son ganinsa. Wannan auren na Majidda dole a fasa shi. Wannan yaron da aka bata ba yaron arziki ba ne ba." Sai na ja da baya kaɗan, zuciyata tana tambayar ƙwaƙwalwata, wace ce Mai Jidda? Ba ni ba dai ko? Amma kuma na san Mai Jidda ɗaya ce a dangi, ni. Hajiya ta ce, "Haba, yanzu na ji magana. To alhamdulillahi da aka sani tun yanzu, tun kafin a zo a yi da na sani. Ni dama tun farko yaron nan bai kwanta min a rai ba." Umma ta ja da baya kamar yadda na yi, sannan ta ce, "Me kike cewa gwaggon yara? Waye ya gaya miki? Wani abin kika ga yayi ko kuma wani ne ya gani ya gaya miki ke kuma kike faɗa?" Gwaggo Habiba ta ɗago kai ta ce, "Ba gaya min aka yi ba Aisha. Ni ce na gani da kaina kuma na tabbatar." Sai ta saka hannu a jakarta kamar mai neman wani abu, yayin da mu kuma muke jira ta fito da evidence ɗinta na kiran Umar da mugun suna. Sai ta ɗauko wayarta ta yi danne-danne sannan ta miƙa wa Umma. "Shi ne wannan ko?" Umma ta karɓa tana dubawa. Hajiya kuma ta matsa ita ma tana leƙawa, yayin da ni kuma kunnuwana suke jiyo min waƙar bidiyo ɗin da na yi bacci ina kalla. Umma ba ta taɓa ganin Faruk ido da ido ba, amma ta ga bidiyo ɗin jiya. Don haka ta ce, "Eh, shi ne, me ya faru wai?" Gwaggo Habiba ta ce, "To saurayin Jamila ne, shi ne wanda Jamila za ta aura." Gidan ya yi shiru, komai ya tsaya including bugun zuciyata. A kunnuwata sai na ji kamar har tick-tock ɗin agogon bangon ɗakin muna tsayawa. Umma ta ce, "Wace Jamila, wace Jamilan kike magana?" Gwaggo Habiba ta ce, "Wace Jamila ce kuwa za ta saka ni tahowar gidan nan da sassafe kuwa, ta saka ni zubar hawaye banda Jamila taku ta wajena?" Hajiya ta ce, "Shi za ta aura fa kika ce, to ita kuma Jidda fa?" Ta ce, "Shi ne abin da na zo a bincika a ci. Wacce ce yake so da gaske a cikinsu? Wacce ce zai aura? Wacce ce zai yake so da gaske a cikinsu? Wacce zai aura a cikinsu? Kar mu ba shi ƙofar da zai raba mana zumuncinmu, don na fahimci shi ba ɗan arziki ba ne ba." Umma ta ce, "Ki yi mana cikakken bayani don Allah. Tun yaushe suke tare da Jamila? Kuma ma ai mu ba mu san an bayar da Jamila ba. Menene gaskiyar lamarin?"